Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau dai batun mutuwar Garzali Miko, ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa kuma jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Maganar mutuwar tasa ta yaɗa kafafen sada zumuntar zamani, yayin da aka bar wasu cikin taraddadin shin wannan mutuwa da gaske ne ko kuma ba da gaske ba. Domin ana jin cewar ya mutu ya mutu, amma ba tare da jin cikakken yadda abin yake ba. Kafin dai mu kawo muku cikakken yadda gaskiyar batun take, ku daure ku danna mana alamar liking. Idan wannan farkon zuwan ku ne wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku kasance har ƙarshen wannan gajeren bidiyo, domin za mu sa muku wani bidiyo da za ku gane wa idanku da kanku, sannan ku tabbatar da cewar shin Garzali Miko yana raye ko kuma ya mutu, domin ku bar kokwanto. Sanin kanku ne dai an sha bayyana cewar jaruman masana'antar shirya fina-finai na Kannywood cewar sun mutu, wanda kuma za a duba a tabbatar da cewar e ƙwarai sun mutu, Allah ya karɓi rayuwarsu, kamar irin su a Rabilu Musa Ibro, irin su Biba Problem da kuma sauran jarumai na masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood. Waɗansu kuma da dama za ku samu rahoto ko kuma labarin cewar sun mutu, kuma daga baya bayan kun yi cikakken bincike sai a ga wannan jarumi yana raye ba mutuwa ya ba. Yanzu dai mun san dai masoyan Garzali Miko za su so su ji ainihin gaskiyar batu dangane da mutuwarsa da ake yaɗawa. Yanzu dai idan kuna tare da mu, akwai bidiyo da za mu haska muku wanda ake cewa gani ya kori ji, saboda idan an ce mutum ya mutu cewa aka yi taiwon ya mutu, idan kuma an ce bai mutum ba, ƙila bai mutum ba, tun da dai mutuwa ma dai na kan uban kowa, kuma kowa zai amsa kiran buwaye gagara misali. Amma dai idan kuna tare da mu, za mu bayyana muku yanzu yanzu wannan bidiyon domin ku gane wa kanku ba tare da mun gaya muku da baki ba, wanda za ku gane wa kanku menene yake faruwa. Sanin kanku ne dai Garzali Miko ya kasance ɗaya daga cikin zakarun ko kuma gwarazan mawaƙa na masana'antar shirya fina-finai ɗin na Kannywood, wanda ya yi waƙoƙi da dama waɗanda suka yi shura a duniyar Hausa, wanda har waɗanda ba sa jin yaren na Hausa ma suna jin waƙoƙin kuma suna faɗin san barka. A gefe guda kuma Garzali Miko ya kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai waɗanda suka yi shura a shirya fina-finai na masana'antar ta Kannywood, wanda Garzali Miko ya ciri lambar yabo a fannin waƙa da kuma fannin shirin fim ɗin. Yaya abin yake, da gaske ne Garzali Mikon Allah ya karɓi rayuwarsa ko kuma ya abin yake? Bidiyon dai shine za mu sanya muku yanzu yanzu idan mai sauraro kana tare da mu, da fatan za ka danna mana alamar liking akan wannan bidiyo namu. Idan wannan farkon zuwanka ne, ka danna mana subscribing dan Allah, sannan wannan bidiyo ka yi mana sharing domin mutane su gani kuma su san inda matsayar abin yake, su tabbatar da cewar sun tsaya a matsaya ba tare da an ƙara gaya musu wani abu ba. Ma'ana, shin Garzali Miko yana raye ko kuma baya raye? Kadda in cika ku da surutu, ga bidiyon nan, da fatan kun shirya kalla, ku kalla, sa'annan ku yi comment, ku faɗi ra'ayinku ko kuma wata magana dangane da wannan abu da yake faruwa. Ga dai bidiyon nan, ku kalla, ku yi mana comment ɗin.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu, masoyin mu na faɗin duniya ga baki ɗaya. Ana ta raɗe raɗin Garzali Miko Allah ya masa rasuwa. To hakikanin gaskiya wannan magana ba gaskiya ba ce. Ni abin da zan ce da masoyana su kwantar da hankalinsu, kuma ina ƙara ba su haƙuri. Wani bawan Allah ne aka samu a Facebook ya ɗora ya ce wai Allah ya min rasuwa. To ka san harkokin mu na jama'a ba ka raba mutane da cece kuce. Shi yasa nake ƙara ba wa mutanen mu haƙuri da siya haƙuri.
A daina ta ƙananan maganganu, ni dai ina nan a raye kuma ko ciwon kai ban yi ba. Na gode, na gode masoyana, yadda kuka riƙa bugo waya hankalinku ya tashi. Allah ya mun rasuwa, hakikanin gaskiya na gode, na kuma ji daɗi. Wannan yana nuna cewa ko da yau Allah ya sa na bar duniya ina da mutane. Na gode sosai.
Jama'a, kun ji dai irin abin da ya faru ko kuma kun ga bidiyo wanda ya share muku tantama dangane da wannan al'amari da ake ta faman yayata shi a duniyar sada zumunta ko kuma kafafen sada zumuntar zamani, wanda idan ba ku manta ba mun kawo muku wani shiri ko kuma mun bayyana muku kan jita-jita da ake yi na mutuwar jaruma Maryam Yahaya, wanda ita ma aka fara yaɗa cewar Allah ya karɓi rayuwarta, wanda dama duk wani mai rai mamaci ne idan sa'i yayi, wanda ya kamata a ce mu mun tsaya tsayin daka wajen binciko muku duk wani abu da zai sa masoyan wani jarumi za su shiga ruɗanin shin labarin da ake yaɗawa a kan shi da gaske ne ko kuma ƙaƙa. Fatan dai za ku dinga kasancewa da wannan tasha tamu, domin ta haka ne za ku dinga samun irin labaran da kuke da buƙata. Haka zalika idan kun ji wata jita-jita ta taso a gari, za ku iya mana comment akan kowane bidiyo ne na wannan tashar na cewar an ce kaza kaza na faruwa da wani jarumi ko kuma wani, shin menene gaskiyar al'amari? Mu kuma za mu duba mai bincike na tsanaki domin mu bayyana wa masoya wannan tasha tamu, mu bayyana musu gaskiyar abin da yake faruwa akan koma menene, wanda dama saboda ku muke ta tiritirin ganin mun tsefe mun rairayo duk wasu labarai ko kuma mun yi binciken irin abubuwan da kuke da buƙatar sani, wanda ya kamata a ce kun kasance da wannan tasha tamu har izuwa illa masha Allahu, domin muna tabbatar muku da cewar za mu ƙara zage dantse da 'yan jaridunmu domin ƙara bincike akan duk wani abu da ya shafi ruɗani ko kuma zai jefa masoya jaruman fina-finan Kannywood a cikin ruɗani, shin da gaske sun mutu ko kuma ya abin yake. Muna godiya, ku ci gaba da kasancewa da mu, mun gode, Allah ya bar zumunci, muna godiya.